Na ita ma tilawa, karatu idan ya gudu za ka sha wahala kafin ya dawo. Shi yasa ake cewa gyaran tilawa ya fi hadda wahala. An gane? Gyaran tilawa ya fi hadda wahala. Yanzu ina yin hadda, na haddace Alƙur'ani izifi 60. To idan na dawo zan yi gyara, sai na fi shan wahala, musamman idan na bar shi ya lalace. Shi yasa za ka ga malamanmu na tsangayu, za ka ga da akwai wanda yake yin satu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Wani za ka ga ya yi satu 12. Ma'ana satu shine yana rubuta Alƙur'ani da ka, ya zo ya kawo malaminsa ya duba wannan rubutun, ya gyara masa, kuma ya ji masa hadda. Ka gaya min, wanda ya rubuta Alƙur'ani da ka so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, ta yaya za a yi Alƙur'ani ya kubce masa? Sai dai mu'ujiza, sai dai mu'ujiza. To shi Alƙur'ani abin da ake buƙata naci. Kuma Alƙur'ani yana da wani abu, dan adam ka san ko da yaushe shi yana da azarbaɓi, nan da nan ya ga cewa yayi yayi ya wuce. To shi kuma Alƙur'ani sannu a hankali ake bin sa. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 23 ba ana bashi Alƙur'ani. 23 ana bashi Alƙur'ani. Na kai yanzu da ka zo ka ce za ka yi hadda, wala Allah sai ka nemi malamin da yake mahaddacin Alƙur'ani ne, zai baka shawarwari wanda zai taimaka maka wajen hadda. Na farko, kamar yadda nace, naci. Sannan na biyu shine tsarkake zuciya, tsarkake zuciya. Sannan abu na uku shine ka samu malami wanda ya iya karatun Alƙur'ani din, ka zauna tare da shi. Sannan abu na huɗu shine sanya wannan karatun Alƙur'ani naka a cikin wuridinka na koda yaushe, muraja'a kenan, musamman sallar dare da zaka dinka yi, sai ka dinka sanya wannan haddar da zaka ba wa malam, sai ka sanya ta ita ce sallarka da zaka dinka yi. Misali, ka haddace shafi ɗaya, to sanya wannan shafi ɗayan a cikin sallarka ta dare, shi kawai zaka ta maimaitawa. Don raka ɗaya ka maimaita wannan shafin sau uku, don raka ɗaya maimaita wannan shafin sau uku, ka yi raka biyu, ka sallame, ka sake tashi, wannan dai shafin sai ka sake maimaitawa, ka yi karatu da ƙarfi ba a ciki ba. An fahimta? To insha Allah ka zo gaban malamin, sai dai ka ji kawai kana tafiya. Sannan shi karatu Alƙur'ani baya buƙatan in ce zaka zo zaka yi shi a cikin zuciya. In ga hadda ce, ka buɗe bakinka sosai kana yi, kana ji yadda kanka, sannan kuma Alƙur'anin yana fita. Amma idan ka zo kana karatu, misali wai hadda nake, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ai ba zan ji cewa ina yin hadda ba. Amma ka zo ka ce a'udhu bi a cikin ɗakin ka,